Ka san ni magana gaskiya za a faɗi ta kuma ɗacin ta. Magana gaskiya, magana gaskiya ita ce jam'iyyar APC, duk ɗan APC ka tambaya a yanzu yana da koke, yana da miki, yana da takaici.
Taken mu kenan fa. Eh.
Kuma ba wani abu ba ne, shine su wayanda suke kai din sun manta da inda suka zama shugabanni, sun manta da tsarin demokuraɗiyya, sun manta da cewa an janyo su ne su taya wanda ya ci zaɓe aiki. Ai da tsarin tunani da ya kamata inconclusive ya zama mana darasi. Kamata a ce zaɓen ya zama fintinkau, kana gwamnati da jam'iyya a hannunka. Sannan wani abin takaici, masu riƙe da jam'iyyar, masu riga da sitati, masu mota ba fasinja, masu katon ofis da katon gida, duk ba su kawo ƙananan hukumunsu da mazaɓinsu.
A gwamnatin?
Haka ake demokuraɗiyya.
A gwamnatin a yanzu?
A wannan gwamnatin tamu a yanzu sai lissafa musu. Kana so lissafa musu?
Faɗi kaɗan.
To, Abdullahi Abbas bai ci Gwale Local Government. Deputy Governor Nasiru Umar, Umar Gawuna, Yusuf Gawuna, afwan, Deputy Governor, afwan.
Nasiru Yusuf.
Baka ci nasara ba. Ina so in tabbatar maka Director General na mai girma gwamna bai ci Dala ba. Ina so in tabbatar maka cewa Algon ma da yake Nasarawa bai tallafa wa Deputy Governor an ci nasara. Kai, ga su nan dai, ga su nan dai, ga su nan dai, mun dan fara da wasu ne.
Eh.
Akwai kuma kwamishinonin ma da kawai ofis suke riƙe da su. Ga su nan gingin gingin. Amma da mai girma wannan ni yanzu ai ba kazafi ne ba, ina zuwa, ba kazafi ne musu ba.
To amma me ya kawo haka? Na'am.
Can mai girma gwamna ya ɗauko sakamakon INEC ya tabbatar da cewa mutane suna riƙe da manya-manyan mukami, an kashe kuɗi a mazaɓinsu, sun kasa gaya mutane aikin da gwamnati, amma an faɗi zaɓe. An zo zaɓen ƙananan hukumomi, an danne mutane masu goyon baya, masu al'umma wanda za su iya ƙara wa jam'iyya al'umma da daraja da mutunci, wanda za su sa matasa su ƙara sha'awar jam'iyya su shigo. An zo an fito da tsari irin na fada, irin na naɗi, naɗi mana.
Fada kuma?
Ai na fada ne kawai ne a demokuraɗiyya ba ne. Kuma a fada ne kawai in ka shigo ofis ɗin shugaban jam'iyya sai ka zube, sai ka ce Allah ya yi gaisa. Ba abin da ya kawo mu kenan ba, abin da ya kawo mu shine tabbatar da yanci, aƙida da mutunta ɗan adam. Duk ga mu nan yanzu a kujera muke akan kushin. Ba ruwanmu, demokuraɗiyya yanci ce. In so nake in fadanci in koma ƙauye, ai mun rawani in ta kasita. Kai ma in so kake kai fadanci ka koma gidanku ai maka sarauta, in mun ga dama mu zo mu gaishe ka. Saboda haka ba ƙi ba ne, ba personal ba ne, ba ƙin mutum muke ba, amma komai a ajiye shi a gurbinsa. Gurbin da mai girma shugaban jam'iyya yake a yanzu bai dace da shi ba, ya koma ya masa sarauta. Mu fito mu ce ga abin da muke so na canji a jam'iyyar mu, kuma na tabbatar muku ba wanda ya isa ya hana, ko da tsiya, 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 ko da tsiya.